أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da warhaka, ko na ce barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato na Alkur'ani da Rayuwa, wanda yake zuwa muku a wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan Allah ya amfanar da mu kuma ya datar da mu da abin da malam yake karantar da mu a cikin wannan shiri mai albarka a duniyarmu da lahiranmu. To alhamdulillah, kamar yadda kuka san, babban bakon namu wanda ke karantar da mu a cikin wannan fili din, watan a Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, wanda cikin yardan Allah da lutsufinsa ya samu karasowa cikin filin namu, yanzu haka muna tare da shi. To akar makalla, muna yi muku barka da zuwa da karasowa.
Barka da warhaka. Barka da warhaka gata malam.
To masha Allah, barkanku da hanya. To alhamdulillah, masu kallon masu girma da daraja, kafin mu shiga kai tsaye cikin shirin, za mu fara da miƙo taya murna ta babban sallah wanda taka gabata a 'yan kwanakin da muke ciki, da fatan an yi sallah cikin ƙoshin lafiya, sannan tare da murnan kasancewa a cikin kwanakin Idil Gadir, wanda su ma insha Allah suna nan tafi, ko na ce ma ya kusa. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya ta Ahlul Bait alaihi salam har zuwa ƙarshen rayuwarmu, kuma ya tashe mu tare da su a ranar tashin alƙiyama, ya sanya mu cikin cetonsu insha Allah. To masu kallon masu girma, idan kuna tare da mu a zaman da ya gabata, ko na ce a satin da ya wuce, mun yi wa malam tambaya akan cewa bayan ita wannan zahira ko fikira wanda muke magana a kai na cewa addini, ko mu ce musulunci, wanda ya zo ya sama mutane suna kan wata fikira wacce ba ta da kyau, sai ya zamto ya dawo ya seta tunaninsu su watan mutane ɗin, ya ɗaura su akan hanyar da taka dace. To abin da muke magana a kai shine bayan ita wannan fikira ɗin ta rashin kula da 'ya'ya mata ko rashin son haihuwan 'ya'ya mata, shin musulunci ya zo ya sami wata fikira ɗin bayan wannan wanda ya ƙara gyara ma mutane ita wannan fikira ɗin ko ita zahira ɗin, ya kasance kuma sun gyaru, sun tafi yadda Allah subhanahu wa ta'ala, ko na ce Allah maɗaukakin sarki yake buƙata?
Na'am.
To yau shine za mu tambaya malam idan akwai wasu ƙarin fikirori ko wasu zahirori wanda shi wannan addini namu na musulunci bayan wanda muka yi magana a kai, to muna da buƙata a ƙara warware mana ko kuma a ƙara karantar da musu waɗannan fikirori ɗin da dalilansu da dai abin da ya kamata da haka. Muna fatan Allah ya taimaka kuma ya ba da sa'a karamakallah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu daman kasancewa tare da masu kallonmu da sauraro. Saboda haka wannan godiya gaba ɗaya da mu da su ne. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da kuma ya sa muka dace da irin wannan lokaci. Gashi mun yi sallah babba, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkanin yankan da aka yi, ya ba da lada wanda suka yi hajji. Allah ta'ala ya sa wannan hajjin da suka yi hajji ne mabrur wanda yake cike da gafara da karkare zunubai.
Na'am.
Ya sa hajji ne wanda yake ya karɓi auren Allah subhanahu wa ta'ala, ya karɓi dukkanin wahalar da suka yi.
Na'am.
Wanda ba samu tafiya hajji ba kuma Allah ta'ala ya sa su dace. Wanda kuma su ma da suke cikin buƙatu na yau da kullum, Allah ta'ala albarkacin addu'o'i da aka yi ta yi a gaban ɗakinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, ya biya ma dukkanin musulmi da suke duniya baki ɗaya buƙatunsu na alkhairi.
To amin summa amin.
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maimaita mu irin wannan sallah mai albarka.
Amin summa
Kuma gashi mun tunkari kuma wata sallah kuma ita ma mai matuƙar muhimmanci, ita ce ta Idul Ghadir, sallah ta imamanci na Imamu Ali alaihi salam, ko mu ce sallah wadda take ta jagoranci baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
na'am. Kadir, na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Wane ne jagora wanda gare shi kuma sauran jagorori za su biyo baya? Kaka wannan sallah ce wadda take ita ma mai matuƙar muhimmanci sosai.
Na'am.
A dalilin haka ne ma muka ga cewa ya dace mai binciken da muke cikin yi a yanzu da kuma bayanan da muke yi da mu da masu kallon masu sauraro a daidai irin wannan lokaci ya kasance ya ɗauko wani salo da irin tafiya kamar yadda muke cikin wannan lokaci ɗin, musamman na Idul Gadir.
Na'am.
Ma'ana dama muna cikin bayani akan menene addini, sannan kuma wajabcin sanin addini.
Na'am.
Me yasa addini yake wajibi kowa ya san shi, da ma waɗanda suke musulmi wanda suka karɓi addinin, da ma wanda ba su karɓi addinin ba, su suna daga wajen addini ne kenan, da waɗanda suke cikin addini da wanda suke waje, dukkaninsu wajibi ne su san addini, dukkaninsu.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda irin abin da yake yi, kamar ka ɗauka cewa wata na'ura ce misali aka ƙirƙira, da waɗanda suka ƙirƙire ta da waɗanda ake so su saya su yi amfani da ita, kaga duk kowa ya kamata ya san amfaninta.
Na'am. Haka ne.
Duk kowa ya kamata ya san. Su da suka ƙirƙire ta daman ya kamata su san, ya kasance suna da ihata kamila, ya kasance suna da masaniya wadda take cikakka game da abin da suka ƙirƙira ko kuma abin da suke so su sayar.
Na'am. Sani. Na'am.
Dole ne aka tambaye su ya kasance sun san menene. Su da su cikin kamfanin da aka ƙera abin ya kamata a ce sun sani, ko da su wani ɓangare suke na cikin kamfanin suna ƙera wani abu, wasu ababe ne.
Na'am.
Mu ɗauka cewa mota ce, ko da misali wani ɓangaren tayoyi yake gyarawa, ko kuma wani ɓangaren injin yake yi. Kaga kenan dole dai ya sani cewa ita mota ya take da ƙarfinta da aikinta da ƙudurarta, duka ya kamata a ce ya sani. Ba wai kawai abin da ya sani bisa kan abin gaba. Ta da in an tambaye shi an ce wannan mota da kuka ƙirƙira yaya take kaza kaza, kaga zai iya bayani.
Zai iya bayani.
To saboda kuma wanda suke saya su ma za gani su ma za ka same su sun san wani abu game da ita wannan motar da aka fito da ita. Za ka suna bayani suna cewa ga yadda take, ga yadda take, ga yadda take. Wani ma ka same shi har ya ma fi wanda suka ƙirƙire ta ƙoƙarin iya sanar da mutane ita wannan motar.
Na'am.
Wannan misali ne ƙarami. To yana da kyau a ce wanda suke a cikin addini sun fi kowa sanin addini ne.
Na'am.
Saboda me? Saboda su suka shaida irin aikin da yake yi, su suka ga irin aikin da addini yake yi, su suka ga irin shiryarwar da addini yake yi, su suka ga irin tunanin da yake zuwa ya tarda ruɓaɓɓen tunani ya zo ya gyara su. Su suke ganin irin haka nan. Saboda haka nan waɗanda suke waje wanda ba su sani ba, su za a sanar da su ne, su ma har su sani su iya sanar da wasu cewa lalle wannan addini na musulunci ga yadda yake, ga yadda yake. Shi yasa ake son waɗanda suke cikin addini su san addini fiye da yadda ake tsammani, su san shi sosai ta yadda za su iya kamanta shi cikin ayyukansu a ga cewa menene wannan addini ne.
Na'am.
Amma aka gani suna kamanta mutane addini da wata kama, ta yi mutane su ɗauke shi da wata sura, haka ga suna ma musulunci ma izgili. Kamar abin da yake faruwa yanzu, babu shakka cewa wasu mutane sun ga wata sura ce mummuna ga addini, ko kuma sun ga wata sura ce mummuna ga mutane masu yin addini, don shi addini bai da sura mummuna.
Na'am.
Sun ga wata sura ce mummuna ga masu yin addini, ko ta yi ba su aikata addini yadda ya kamata, ko kuma dai a'a nasu irin izgili ne yadda suka saba. Dan akwai masu ƙiyayya da addini ta yadda su kawai su dai sun tsane shi, ko ma me za su gani abu mai kyau za ka same su, su kuma sun tsani addini ne. Irin abin da muke gani yanzu, ka duba gani ga sallah babba abin da ya faru.
Na'am. Haka ne.
Ya ga cewa yanzu mutanen Suwed wanda suka gwamnatin tasu da kanta ta ba da dama a fito Don a ci izgili kuma a musguna ma musulmi, a ɗauki littafinsu. Ka duba gani, a ɗauki littafin Alƙur'ani mai tsarki a yaga shi, ko kuma banda yaga kuma a zo a ƙona shi. Wani cin mutunci dai, saboda dai su ga sun taɓa musulmi. Lokacin da muke sallar idi, lokacin da muke murna, su ga cewa sun ɓata mu murna. Alhamdulillah cewa ƙasashe duka wanda suke na addini, ƙasashe wasu ma na Larabawa ne kawai, ba ma don saboda suna da addinin ba ma za ka same su, saboda dai suna da kishin harshen nan nasu na Larabci.
Na'am.
Za ga duk kowane daga cikin ƙasashe wanda suke na musulmi da ma wanda ba musulmi ba, wasu sun fito sun nuna mummunan wannan aikin da wannan mutane suka yi, wanda kuma yake da kyau a ce kowa ya ɗauki mataki kamar yadda suka yi shela suke nunawa duk ƙasashen da suke nuna cewa ya kamata a fito duk wani abin da ƙasar Soviet ta ƙirƙira, take sayar da shi, take kasuwanci da shi, take ƙara tada, take tada tattalin arzikinta, to ya kamata kar mu yi amfani da shi. Wannan kuma kira ne ya kamata, tunda ba yau suka fara ba, wannan ba wai kari na farko ba ne suka yi irin wannan, suna ƙoƙarin su ga sun musgula ma musulmi da addinin musulmi.
Haka.
Saboda haka kenan ta yi mu ce sun ga wani kamanni ko kuma wani irin aiki da wasu musulmi suke yi, suka ba su wata irin kama wadda za su iya su musguna ma musulunci.
Na'am.
Ta yiwu kuma kamar da muka faɗa, shi ma kawai izgilinsu ne da son su ga sun taɓa musulmi. Shi yasa maza gani sun zo gaban masallaci, suke zuwa gaban masallaci tare da 'yan sanda, an kakkare waɗanda suke wannan nunin da kuma
Subhanallah. Shi wannan mummunan aiki ɗin.
wannan mummunan aiki. Ana ba su kariya suke aikin saboda kan wanda ya kai musu hari, kan wani musulmi ya ce ya ji takaici ya ce kai musu hari ko wani abin da ya kama da haka. To kaga wannan duka ba komai ba ne ba illa cewa mu musulmi hakikatan muna da wata izza da ɗaukaka, muna da addinin da ba wanda ke da irin wannan addinin.
Gaskiya ne.
Wannan dole mu yi alfahari da wannan. Har yau duk abin da ake gani, abin da ake fama a yi, a ga an takura ma wannan littafin wanda yake bayanin wannan addinin. Har gobe abin da ake gani ana iya takura ma wanda ya zo da wannan saƙon, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma cewa sun yi latti za mu cewa waɗanda suka gabace su, waɗanda suka yi irin wannan musgunawai, waɗanda suka yi irin wannan ta'addancin kala-kala ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina suke?
Sallallahu alaihi wa sallam. Alaihi wa sallam.
Ba su ci nasara ba. Babu wanda Allah subhanahu wataala ya ƙyale. Allah subhanahu wataala shi ke ɗauka aiki da kai shi idan ya tashi. Idan ma musulmi suka tsaya suna wasa, ko ya canza su ya kawo waɗanda su za su yi ma wannan addinin aiki,
Aiki, na'am.
ko kuma da kanshi ya kama aikin. Saboda haka nan mu abin da muke ji musu tsoro a matsayin mu na 'yan uwansu wanda suke mutane, ko da tunda ba mu haɗa addini da su ba, muna ji musu tausan bala'in da zai zo ya same su ne.
Na'am. Wannan haka yake.
Muna ji musu tausan abin da zai biyo ma duk zuriyarsu ne gabaki ɗaya, saboda taɓa Alƙur'ani, taɓa littafin Allah ba wasa ba ne. Wannan mu sani cewa saboda abin da muka yi ishara kan shi na sanin addini, mu da muke cikin shi ya kamata mu san shi matuƙar sani, gayar sani, ƙarshen sani, ta yadda za mu iya sanar da mutane su san wannan addinin, ta yadda za mu ji su waɗanda ma ba addini suke ba suna bayanin menene addini fiye da yadda ma mu muke yin addinin. Ma'ana idan aka tambaye su za su ce addini, kai wannan addini na musulmi addini ne mai kyau fa, addini ne wanda yake kaza, yake kaza, yake kaza, addini ne wanda da ya ji wani na buƙatar taimako zai taimaka mishi, addini ne wanda kamar da aka sanar da mu kuma muka san da haka ne.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, me ake ta'arifin shi cikin addini? Ana ta'arifin shi da wani ta'arifi wanda yake da daɗi sosai, wanda mutane su dan haƙiƙanin yadda ya kasance ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah menene shi? Tabibun ne, dawwarun bi tabbi.
Na'am.
Shi likita ne wanda shi ke ji ma mutane, yana yawo da maganin shi ne gidaje gidaje. Duk inda ke da kai buƙatar wannan maganin, duk inda ke da kai wata cuta wadda wannan maganin da ke yake tare da shi shi ne ke warkar da wannan cutar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam haka yake, yana yawo da wannan Da wannan maganin.
Magani ɗin. Na'am.
Shine Alƙur'ani kuma tattare yake da duk warware matsalolin al'umma. Kamar yadda muka gani, zai zo ya da zahira mara kyau, zai zo da a madadinta, ya ce wannan abin ba ta da kyau, zo a madadinta wadda take mai kyau da ya kamata mutane su riƙe. Kaga kenan cewa addinin Musulunci lalle addini ne wanda yake magani ne ga dukkan al'umma. Za ka ji shi kaman ibadati ne, ayyuka ne, sallah, azumi, zakka da sauransu. A'a, ba wai wannan ne kaɗai ba. Matsaloli zai zo ya tarda na tattalin arziki ne, zai warware su.
Na'am.
Siyasa ce gurɓatatta, zai warware ta.
Zai warware.
Matsaloli ne tsakanin mu'amala na al'umma, na mujtama, zai zo ya warware. Musamman irin wannan na mujtama'at. Za ka so mutane ka tara su da matsaloli kala-kala, zai zo ya warware wannan matsalolin. Tattalin arzikinsu, matsalolinsu na abin da za su ci su sha, littafin Allah, addinin Allah zai zo da warware wannan matsalin. Ba wai kuma zai zo baka aiki ba ne ya zo ya ce ka a'a, ya sai da zai karantar da kai yadda za ka je ka koyi sana'ar da za ta baka dama ka nemi abin da za ka ci ka sha. Zai harzuka ka ganin cewa ba kawai ya zo maka da abin da zai cece ka lahira ba ne, a'a, wannan duniyan ma me zai zanki koyar da kai? Ya ce wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka mance da rabon da Allah subhanahu wataala ya keɓance maka a wannan duniya ɗin, kar ka mance da shi, ma'ana ka tashi ka neme shi. Kar ka yi zanni ka ce addu'a za ka yi Allah subhanahu wataala ya zo maka da shi, a'a, ka tashi ka nema. Zai koyar da kai cewa tashi ake ana nema. Zai koyar da kai da tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Lokacin da ka tashi kana nema, za ka ga tawakkalin ne yana buɗe maka ƙofofi wanda baka da wannan tawakkalin mutum zai samu kanshi kullum zai zanki shi ƙofofi suna rufewa. Rashin tawakkali ga Allah.
Na'am.
Zai koyar da mutum ƙana'a ta hanyar saboda cikin neman duniya in babu ƙana'a akwai wahala.
Na'am.
Ɗan abin da ake samu za a yi ta rainawa, a yi ta kallon kullum wanda yake sama, ba a sanin abin da ake riƙe da shi. Kuma riƙe sanin abin da ake riƙe da shi, shi ke sa mutum ya zanki samun damar nema kuma cikin sauƙi da sharhu sadar ba tare da damuwa ba. Amma in mutum na cike da damuwa, to zai ma rasa wace hanya ce kamata ya nema ya samu da kyau, saboda cikin damuwa yake, babu ƙana'a.
Haka ne.
Rashin ƙana'a yana sa mutum ƙofofin sirri tunanin ya rufe mishi, ya rasa ina ne zai nema.
Wato wadatuwar zuci.
Na'am, ya kamata ya kasance mutum yana da wadatar zuciya. Wannan wadatar mutum zai ji alhamdulillah, ko da gaba ɗayan ƙoramu na arziki na duniya ba su zo mishi ba, shi alhamdulillah abin da ya samu zuwa yanzu.
Na'am. Wato abin da ya samu a hannunsa yanzu ya wadace shi.
To wannan kwanciyar hankalin da nutsuwa zai sa tunanin shi ya buɗe yanzu kuma in ya nema nan wurin ne bai samu ba, yanzu zai ce bari ya jarraba nan wurin.
Na'am.
Ba zai liƙe ma hanya guda ba, ya ce ai ita dai zai samu, so ke cikin ta dai zai samu, alhali kuma ita wahala gare ta.
Na'am. Wato abin da ya samu a wannan hanya alhamdulillah, don haka bara na canza.
Alhamdulillah, bare ya canza wani tunani, bare ya canza wani salo na neman abinci kuma.
Na'am. Na'am.
Zaka ni yana canzawa. Kamar in ɗan kasuwa ne, in yana sai da wani abu, yana saidawa sai ka ba a zawa ana saya. In yana da ƙana'a zai gode ma Allah da abin da ya zo ya same shi, sai ce to kuma bari mu canza kuma wani kasuwancin, bari mu so wani abu kuma daban, sai mu kawo yanzu muna saida.
Na'am.
Kaga wannan tunanin da zai zo mishi, kaga saboda yana da ƙana'a, yana da ƙana'a, yana da godiya ga Allah subhanahu wataala, zai sa shi ya samu nutsuwa, ya je yana iya ya saya, ya ji kuma yana iyawa. Dan wannan iyawa yana da muhimmanci, ya ji yana iyawa. Wani dacin inda bai da wannan ƙana'a zai ji kawai yanzu ni da na kasa sai da wanga abun ma, na sau wannan abun na kasa sayar da shi, mutane ba masu ruwa ne suna saya, yaushe zan raramo ma kaina wani aiki kuma daban, wani abu kuma daban,
Wanda ƙila ma asara zan yi misali.
wanda kila ma kuma tana yawa shikenan, in ne asara ma shikenan dole in kwashe kayana daga nan.
Na'am.
Misali, kaga rashin ƙana'a da rashin tawakkali kamar da muke faɗa, da rashin godiya ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana za ka samu dai Allah subhanahu wataala akwai yadda ya koyar da mu neman duniyar mu kamar yadda ke koyar da mu neman lahirar mu.
Na'am.
Duka biyu Allah subhanahu wataala yake koyar. Kamar za mu gani zahirar da take wadda addini yake hanga, don suna da yawa.
Ko wanga ishara da muka yi wata zahira ce ko zawahir ne, wasu abubuwa da ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake tar da al'umma suna matuƙar buƙatar su, sai ya zo da warwarewa da maganin wannan buƙatar. Saboda Allah shi ya yi mutane kuma shi ya san matsalolin da za su iya shafar su, sai ya zo musu da magani. Shi yasa ya zo musu da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake tabibun ne dawarun bi tabbi, yana yawo ne da maganin wannan duk matsalolin namu, shi kuma ya san abin da zai warware su. To Allah subhanahu wata'ala a cikin wata faɗa tasa ya zo ya tar da mutane riƙon gaskiya yana musu wahala, su zama masu gaskiya yana musu wahala cikin musamman al'amuran duniya na yau da kullum. Kasuwanci ne mutum yake, aiki ne mutum yake, shugabanci ne, siyasa ce, duk wannan abubuwan da nake bada misali a kansu zaka samu riƙo da gaskiya yana da wahala.
Gaskiya ne.
To musulunci ya tar da ba a san a riƙe gaskiya, kuma ma ƙari akan wannan, waɗanda suke masu gaskiya ba a san a zauna da su, saboda ba gaskiya take burge mutane ba, ba gaskiya suke son su tsaya a kanta ba.
Na'am.
Sai ya zamana waɗanda suke gaskiya kuma waɗanda suka riƙe ta ƙyam, suka riƙe ba son su sake ta, suna aiki da ita. Musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta su masu gaskiya ne, ba su rabuwa da gaskiya, kullum tare suke da gaskiya.
Na'am.
Sai gani ba a san a nufe su, sai ga ana ƙoƙarin shafa musu kashin kaji don a guje su.
Na'am.
Sai ka ga tarin munafiƙai wanda asalin su ne wanda za ka same su ba su bi gaskiya. Su ne asalin waɗanda suke ƙoƙarin su samu ƙarya kuma su yi mata kwaskwarima, su yi mata kwalliya, sai mutane su ɗauka cewa gaskiya ce.
Kwalliya. Na'am. Na'am, ita ce gaskiya ɗin.
Har ma ka ɗauka su ƙarshen masu imani kenan. Ba su son su riƙe gaskiya, ba su son su tsaya tare da masu gaskiya, kuma sai su ɗauki ƙarya su mata kwalliya. Su waɗanda suke ba su da wayo, ba su karanci addini da kyau ba, kamar da muka faɗa ya kamata mutum ya karanci addini da kyau, bisa kan gaba sai da muke. Saboda ba su karanci addini da kyau ba, sai waɗanga mutanen su yaudare su. Alhali suna da khutura sosai waɗanga mutanen. Mun ji yadda Allah subhanahu
Sai su riƙe watan ita ƙarya ɗin a matsayin ita ce gaskiya.
sai mutane su ɗauke ta, su karɓe ta a wurinsu a matsayin ita ce gaskiya, su rungume ta kuma. Kuma su ɗauka su ne masu gaskiya waɗannan, su ma su rungume su.
Na'am.
Duk inda suka zace ai a wane ai mutumin ƙwarai ne. Ba sai in ana neman ƙarshen munafiki ba shine wannan. Shi yasa za ka gani inda za ka gane shi alamomi ga sauran dama wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa alamomi na munafikai. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, idan suka zo suna magana ƙarya suke yi.
Na'am. Sai ƙarya. Amana su cinye.
Idan aka ba da amana za su cinye. Idan suka ɗauki alƙawari ba su cikawa. To alamomin su ne. To sai ka same su wanda suke masu gaskiya na haƙiƙa na gaskiya, a wanda a wurin Allah ma su ne masu gaskiya, suna ƙoƙarin karkatar da mutane daga gare su. Kamar yadda muka gani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam,
Alaihi wasallam.
wanda suke masu gaskiya, masu riƙo da gaskiya, wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wannan masu gaskiya ne, ba su rabuwa da gaskiya. Aliyun ma'al haqq wal haqqu ma'a Ali. Ka duba irin ta'arifin da aka ma wannan bawan Allah, wanda Allah subhanahu wataala saboda yana ji da bawan Allah nan, irin ƙoƙarin da yayi wurin yayi hidima ga addini, irin zuba lokacin shi da yayi wurin ya ga cewa kullum ya samu yarda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kai ya samu irin wannan yabon, ya kai yana daga cikin mutanen da ba su rabuwa da gaskiya ko ma me ake yi. Yana tare da gaskiya, gaskiya tana tare da shi.
Watan dai duk gurin da aka gan shi to a nan gaskiya ɗin take.
A nan gaskiya take. Shi ya sama duk wanda ya ce maka shi wata sifa ce, wani alama ne, wani yana ɓata shi, to kasancewa shi ne mara gaskiya. Kaga an ba mu alama.
Saboda Allah subhanahu wataala kare ya ƙyale mu, ka duba da ya fara ɗaukar matakai na ya karantar da mu yadda za mu riƙe gaskiya kuma mu riƙe masu gaskiya, sai ya zanki arrafa mu su wane ne masu gaskiya. Mu ji daga gare su, gare su kawai ya kamata mu ji in muna son mu zama mu ma masu gaskiya, in kuma muna so. Amma in muna son mu faɗa cikin tarkon wasu waɗanda suke ɗaukar ƙarya suna mata kwalliya, to shikenan sai mu yi watsi da su, mu yi watsi da wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da mu cewa su ne masu gaskiya. Ka duba Allah subhanahu wataala me yake faɗa. Muna son mu yi bayani ne kan wannan ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa mi?
Na'am.
Yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratul Tauba, aya ta 119.
Na'am.
Ga kiran da Allah subhanahu wataala yayi: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha
Na'am.
wa kunu ma'as sadiqin. Ka duba wannan kiran mai girgizawa,
Ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin.
ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah ya ku suwa muminai. Wannan kira ga muminai ne ake yi shi, ga mu da muke cikin addini wanda ya kamata mu san addini. Ya kamata kuma mu san addini, mu san masu gaskiya, mu san masu gaskiya, mu yi riƙo da su. Kuma in aka tambaye mu wannan addinin, mu gaya ma mutane su wane ne masu gaskiyan nan. Kamar yadda muka samu rabauta muke bin waɗanga masu gaskiya, su ma waɗanda muke kira su shigo wannan addini ɗin su san su wane ne, idan suka shigo za su bi su dace. Kar su shigo cikin wannan addinin su tar da wata ruɗuwa, su tar da wasu rigingimu, su ma rasa wane za su kama, su rasa alƙiblar da za su kama.
Na'am.
Wannan kuma taksiri yana koma mu suwa, yana koma mu ne mu da ba mu san yadda ya kamata mu sanar da wannan addinin ba. Ya kamata mu zama masu gaskiya, mu riƙe masu gaskiya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda su, su ne masu gaskiya, ba su rabuwa da gaskiya duk inda take. To mu sanar da mutane waɗannan mutanen, mu kira mutane zuwa ga waɗannan mutanen. Amr bil ma'ruf da aka samu, koyar da abubuwa waɗanda suke masu kyau, da nahyi anil munkar, wannan shine mu sanar da su abubuwa wanda suke masu kyau, ire-iren wannan. In ka sanar da mutum, ka duba gani yanzu a wannan duniya ɗin da muke ciki, za ka samu mutum duk wanda wani ya taimaka ma, musamman irin wa rayuwa da take da wahala, duk wanda ka je ka same shi yana cikin wahala, ya rasa inda zai sa gaba, ya rasa inda zai shiga ya zanki samu abin da zai ci ya sha, sai Allah da ikon shi ya baka iko ka ɗauko shi ka sa shi ga hanyar da zai samu abin da zai ci zai sha, ya yake ji?
Na'am. Daɗi sosai.
Allah kaɗai sun yi irin yadda yake kimanta ka.
Haka ne.
Haka nan shiriya da muke ganinta, duk lokacin da ka ga wani an ɗauko shi daga wani ɓata, an shiryar da shi, aka zo aka haɗa shi da wanda suke ainihin masu gaskiya, aka haɗa shi da su, za ka ji shi da kashi na kadiba kamar Shafi'i, Imam Shafi'i.
Na'am.
Ka duba ka ji irin wannan bayan Allah da suke yaba haɗuwa da suka yi da a'imma, laula sanatan la halaka mi Nu'man.
Nu'man.
Ba dan shekara 2 ba da Nu'man ya halaka. Ka duba ka gani
Na'am.
yadda suke yaban haɗuwa da suke tare da Ahlul Bait alaihi wasalam. Suna yaban ba dan haɗuwar da suka yi ba shekara 2 ko wasu ɗan lokuta da sun halaka. Kenan sun haɗu da mai gaskiya wanda ya san gaskiya, wanda ke riko da ita komai ɗacinta, dan su ne wanda Allah subhanahu wataala ya ce dama abi. To duk lokacin da aka ɗauki mutum aka haɗa shi da shi waɗannan mutanen, za ka ji ya fi kowa jin daɗin irin taimakon da aka mishi.
Akramakallah. Za mu ɗan je mu huta saboda kun ɗan zo kan aya.
To Allah ta'ala mai da mu lafiya.
Insha Allah. To masu kallon masu girma da daraja, a nan ne za mu je hutun rabin lokaci. Muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku ƙara gyara zamanku domin ci gaba da kasancewa da wannan fili namu mai albarka, ko na ce wannan shiri namu mai tarin albarka insha Allah. To akramakallah, kuna cikin shi.
Na'am, haka ne.
Kun koro bayani kuma sai lokaci ya mana halinsa.
Haka ne.
To gashi dai mun dawo fagen aiki.
Sosai. To Allah ta'ala ya taimake mu.
La ilahi.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Wa kunu ma'as sadiqin.
Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah. Kira ne waɗanda kamar yadda muka yi ishara cikin mu waɗanda muke cikin addini, cikin mu wanda ake fatan daman mun yi imani, imani kuma na haƙiƙa. Ba wai imani ba ne wanda muka yi misali saboda wasu masalih, saboda wani abu. A'a, saboda Allah subhanahu wa ta'ala muka karɓi addini, kuma muna son mu riƙe wannan addinin. Haƙiƙa kuma muna son har ma mu mutu cikin wanga addinin.
Insha Allah.
Bi idhnillahi ta'ala. Kaga wannan kenan mun samu shiga cikin kalmar masu imani.
Na'am.
Irin wannan kira mai daɗi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ma waɗanda suke riƙo da addinin shi. Ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ƙara ittaqullah. Saboda al'amari ne wanda yana da girman gaske. Malam Yahya.
Na'am.
Yana da girman gaske a ce mutum ya iya riƙo da gaskiya, ko kafin nan ya zama mai gaskiya ɗin. Saboda in bai zama mai gaskiya ba, ba zai iya tunanin ma ya karɓi
ita gaskiya ɗin ba.
Ita gaskiya da wanda yake faɗin gaskiya ɗin. Ba zai iya haƙurin runguma wanda yake mai gaskiya ba. Saboda shi mai gaskiya za ka same shi kullum al'amuran shi na gaskiya ne, ba ha'inci, babu zalunci, kullum biyayya ne ga Allah subhanahu wataala. In ya zama mutum baya da gaskiya ya zo ya sami ya raɓe shi, zai iya haƙurin zama da shi? Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Kamar ka ɗauka cewa mutumin da yake da mai kuɗi ne, shi yana son kuma ya taimaka ma mutane da wannan kuɗin da Allah subhanahu wataala ya bashi, yana son ya taimaka.
Na'am.
Kaga aikin ƙwarai ne yake, shi mai gaskiya ne shi.
Haka ne. Na'am.
Amma sai aikatari wanda yake sawa ya mashi aiki, sai ka samu wannan mutumin ba mai gaskiya ba ne.
Ba mai gaskiya ba ne.
Sai ka same shi idan mai kuɗin ya tambaye shi shawarar ya ba wa na kaza, zai ce kai wannan Alhaji kana dai ganin shi haka ne, bai da wata buƙata. Duk wanda zai kawo mishi magana cewa yana son a taimaka ma wannan mutumin, yana son ko ya taimaka ma wani, shi wannan wanda ake ba shawara wanda yake ƙarƙashin alhajin, za ka same shi mi to wannan ba zai iya zama da shi ba. Duk da aka yi sai an bata. Shi yasa kake ganin wani lokacin abin zai iya zuwa ya afka a kan shi. A ce za a taimaka mashi, bai ma san shi ne za a taimaka ba.
Na'am.
Yana iya tunkuɗe wannan alkhairin saboda shi ba mai gaskiya ba ne.
Manna'un lil khair mu'tadin athim.
Yawwa. To kaga irin haka ana son mutum ya zama mai gaskiya don ya iya riƙo da mai gaskiya. Za su iya zanna tare tsawon lokaci kuma har ƙarshen lokacin su ma. Amma in akwai wanda bai da gaskiya, za ka samu ko da ka ce mashi ga mai gaskiya nan ka riƙe shi, ba zai iya haƙurin zama tare da shi ba. Shi yasa ka gani Imamu Ali alaihi salam lokacin da ya karɓi shugabanci na al'umma, waɗanda duk suke son ya hauda su a matsayin shugabanni, su ba masu gaskiya ba ne. Imamu Ali ba zai iya, shi kan kanshi ba zai iya haƙuri da zama da su ba a matsayin ya aza su khalifofi ne, jagorori ga al'umma, ba yiwa. Shi yasa a nan wurin kake samun cewa gaskiya dole sai ta yi halinta. Ita gaskiya tana tsayawa ne, tana zaɓi wanda suke masu riƙo da gaskiya. Kai za ka samu masu gaskiya kiran da ake musu sai sun zama masu tsoron Allah ma suke iya zama tare da masu gaskiya. Ka duba mumine fa aka ce. Kenan wanda yana nuna cewa akwai muminan da yana yiwa akan samu muminan da ba su iya riƙo da gaskiya, yana masa wahala. Abinda wasu suke tsammanin cewa duka wanda ya shigo cikin musulunci, ɗauko tun daga sahabbai, musamman ma sahabbai, za a ce ai dukkan su mutanen ƙwarai ne, ba da su, tunda sun shigo cikin addini shi kenan dukkan su mutanen ƙwarai ne. Har ma ka samu cewa akwai waɗanda aka ma bishara da aljanna,
Na'am.
wanda suke ganin an masa bishara da aljanna tare da cewa tun suna cikin duniya, tare da cewa wannan hadisi in ma ya inganta ba su ba ne mubashiruna bil janna waɗanda mu yanzu muke yawan ake magana kansu.
Tun suna cikin duniya.
Dan kuwa da su ne, dan me zai takaito da su? Akwai waɗanda ma su ma mutanen ƙwarai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shaida da dama waɗanda wasu a duniyan nan wanda ya shaide su cewa su waɗanga mutanen 'yan aljanna ne. In kana son ka ga ɗan aljanna irin su Bilal.
Misali irin su Bilal.
Amma za ka ne cikin tsarin Ba su ciki.
Ba su ciki.
Imam Hassan, Imam Hussein, kana jin shi cikin su? Wanda kuma su sayyidai shababi ahlul janna ne ma.
Da bakinsa mai albarka.
Da bakinsa mai albarka. Suna nan da irin mutumin da zai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zai gani ya ce wancan duk wanda yake son ya ga dan aljanna ya je ga wancan. Har wani yake cewa wai me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wannan mutum dan aljanna ne? Sai ya je ya ga menene, ya je zanna tare da shi, ya abokance shi na ɗan lokaci kaɗan.
Na'am.
Ya ga ko sallar dare ba haka yake tashi tana da bashi, amma sallar asuba da salloli tsafa yana yin kayan shi. Amma irin ya tashi ta salloli, ya ga shi ne ke yawan tashi ba yana salloli da sauransu. Amma shi mutumin ba haka yake salloli ba, ba haka yake yawan yin karatun Qur'ani ba. Wannan mutum ya ta ta'ajjub, ya ta mamaki. Kaga irin haka har sai da ya dawo yake cewa wai shi bai gane, shi bai ga abin da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da aljanna ne ba. Yace shi sai ya gaya mishi menene to yake yi wanda har manzon Allah yake cewa shi da aljanna ne. Wanda a nan yake ce yake ga mishi shi yana daga cikin ababen da bai damu da su ba, ma'ana bai damu da idan mumini ya samu alkhairi ba ya mai bakin ciki. Yana daga cikin sababin ya ce shi dai ya sani bai kwana da bakin cikin kowa, kuma idan mutum ya samu alkhairi bai bakin cikin wannan alkhairin. Da sifofin daidai da ya zana, irin abubuwan da ya zana, wanda zaka samu ba dukkan muminai suke irin haka nan ba.
Gaskiya ne. Baƙin ciki, hasada,
Hasada da rashin bin waɗanda suke masu gaskiya, da rashin son waɗanda suke masu gaskiya. Kaga wannan faɗar da Allah subhanahu wataala yake cewa ittaqullaha, ga ku mu'mini ake kira fa, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ku zama tare da masu gaskiya.
ma'as sadiqin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan maganar da muke, wannan bayanin da muke, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wani irin ayyuka yayi ganin cewa ya sanar da mu masu gaskiya a baya gare shi. Shi dai ba mu da shakka,
Sadiqul amin.
shi ba mu da shakka dukkanin musulmi, duk wanda ya zo ya karɓi musulunci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai gaskiya ne, kuma mai riƙo da gaskiya ne, kuma ba yadda za a yi raba da gaskiya.
Na'am.
Wannan babu shakka kan wannan. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi.
Alaihi.
To amma baya gare shi su wane ne masu gaskiya? Su wane ne masu gaskiya? Wanda za mu karanta, ba mu sani ba ko nan cikin bahasi nan gaba, duk irin bayanan da manzo Allah da kuma yanzu ma za mu fara kawo misalsalai da irin ƙoƙarin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yi har a gadon shinhiɗa na inda zai bar duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da ya zama ƙoƙarin shi dai ya sanar da al'umma su waye masu gaskiya, ku riƙe su waye masu gaskiya, ku riƙe su. Saboda duk aikin da mutum zai yi, in har ya kasance ya kasa cika wannan ayar, ya ce shi mumini ne amma bai jin tsoron Allah, ko kuma a'a ya kasance mumini ne shi yana jin tsoron Allah amma ya kasa mi riƙo da masu gaskiya, kaga bai kammala wannan ayar ba.
Na'am.
Allah subhanahu wataala cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Shine mutum ya zama kamilin kiran wanga da Allah subhanahu wataala yi. Mutum ya cika wannan kiran kuma ba yadda za a iya ɓace a wannan duniya din, ba yadda za a iya rasa hanyar da zai bi, ba yadda zai ya rikici ya ce kai mu malamai sun cika, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, wannan in wannan ya zo ya yi wa'azi, wanda zai biyo baya zai zo ya soke duk abin da wancan ya zo ya faɗa.
Wacce ya ce kaza.
Bai rikicewa. Saboda mi? Saboda ya riƙe suwaye masu gaskiya, ya karanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani irin gudunmuwa ya ba da wurin sanar da mu suwaye masu gaskiya.
Alaihi wasallam. Na'am.
Shi yasa wannan matsala tana da muhimmanci. Allah subhanahu wataala ya san da wannan matsala za ta shigo cikin musulmi kuma ta tarwatsa musulmi. Wannan ya samu ka samu kanmu cicire, aƙida kala kala, aƙida kala kala,
Waɗancan sun yi can, waɗancan sun yi can.
kowa ya kama gaban shi, wannan yayi nan. Kullu hizbin bima ladayhim farihun.
Farihun. Na'am.
Kowa ya tafi. Wanda yake ɗan ƙaramin ilimi da sani na addini, magana da muke akan ta kenan, mutum ya san addini sani sosai. Wanda yake da ɗan ƙaramin sani zai rikice, daɗa balantana wanda bai san komai ba cikin addini.
Haka ake rikicewa, sai mutum ya rasa ina ne zai kama. Ni wani malami zai riƙe, wace mazhaba zai riƙe, wace aƙida zai riƙe? Kowa yana bayani kan wannan, kowa yana, har mutum in ya rikici ya rasa ma me zai, sai ga wani na cewa to shi dan addini ne kawai sak, shi dan bin Allah ne sak, da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sak.
Alaihi wasallam.
Bai san ba ma kuma su kanka su ya zai bi su, waye zai sanar da su? Ai dole sai ka riƙe mai gaskiya. Shi yasa Alƙur'ani nan ya sanar da mu cewa addinin haka yake ta yaya kammala. Ka ji tsoron Allah, ka riƙe masu gaskiya. In ba haka nan ba, da Alƙur'anin za a zo a yaudare ka da Alƙur'anin.
Haka ne.
Shi yasa sanin mai masu gaskiya yana da muhimmanci sosai. Misalin wanda za mu badawa inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin wahalhalun da ya sha wurin ya ga ya bayyana mu suwaye masu gaskiya, mu duba cikin littafin Sahih Ibn Hibban.
Alaihi wasallam. Na'am.
Wannan littafin wanda ake cewa Al-Ihsan fi Taqrib Sahih Ibn Hibban ko Habban, ta'alif al-Amir Alauddin Ali bin Balban al-Farisi, al-mutawaffa sana, wanda ya rasu ne shekara tana 729.
Na'am. Na'am.
Wannan ɗan sunna wanda su duk abin ga zaka same su mafiya sun taso cikin nan ƙasar Farisa, kamar da irin Sahihul Bukhari da sauransu, duk malaman sunna ne zaka same su.
Na'am. Su Bukhari, na'am.
Amma da yake wannan daula ta Iran ta yi intajin malamai kala-kala da 'yan sunna da 'yan shi'a, kamar da ko yanzu ma akwai 'yan sunna. Mujalladi na 15, al-mujalladul khamis ashar, wanda ya haƙaƙa wannan littafin, haƙaƙahu wa kharraja ahadithahu wa allaka alaihi Shu'aibul Arnaut, Mu'assasatu Ar-Risala.
Na'am.
Cikin wannan littafin mujalladi na 15, shafi na 375, za mu karanta wannan babin wanda yake mai girma. A nan za mu fara sanin wasu daga cikin ayyuka wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gabatar don ya ga ya sanar da mu su wane ne masu gaskiya, kuma mu yi riko da su, kar mu sake su.
Alaihi wasallam.
Kuma me ake yi, mu dai kuma me ake mu riƙe su. In muka yi haka, mun yi aiki da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi aiki da maganar Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Cikin wannan babin zikru du'a'il Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil wilayati liman wala aliyan.
Alaihi wasallam. Na'am.
A inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan ya sanar cewa ga masu gaskiyar da ya kamata ku riƙe, ga mai gaskiyar da ya kamata ku riƙe, har addu'a ya ma duk wanda ya bi wannan mai gaskiya ɗin.
Na'am.
Kaga kenan in muna son mu shiga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam,
To sai mu riƙe masu gaskiya.
dole sai mu riƙe wannan mai gaskiya ɗin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mun bayanin shi. Sannan kuma ya yi addu'a akan duk wanda ya ƙi shi, wal mu'adat liman adahu. A cikin wannan babin za mu karanci addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wadda ya ma duk wanda suka bi wannan mai gaskiya ɗin.
Alaihi wasallam.
Sannan kuma addu'a akan duk wanda duk ya ƙi shi wannan mai gaskiya ɗin. Hadisi na 6931, inda yake cewa akhbarana Abdullahi bin Muhammad al-Azadi haddathana Ishaq bin Ibrahim.
Na'am. Na'am.
Muna jin shi da yadda hadisi yadda suke kawo shi ahli sunna, haka da suke kawo marwayoyin isnadin su.
Isnad. Na'am. Na'am.
Akhbarana Abu Na'im, wannan shine ɗaya daga cikin wanda ya ba da labarin.
Na'am.
Su biyu ne suka ba da labarin, wa Yahya ibn Adam.
Na'am.
Wannan mutanen guda biyu su ne suka ba da labarin wannan hadisin, Abu Na'im yani baban Na'im da Yahya dan Adam.
Da Yahya.
Kala, ga abin da suka ce, su ma wanda ya ba su labarin, haddathana Fitr bin Khalifa. Haddathana wa Fitr bin Khalifa.
Fitr.
Wannan mu riƙe su, musamman Abu Na'im da Fitr.
Na'am.
Abu Na'im kamar da muka faɗa su ne su biyun da suka ba da, da shi da Yahya dan Adam.
Adam. Na'am.
Su suka ba da labarin wannan hadisin. Sannan sun shi ne daga wa? Sun shi ne daga Fitr bin Khalifa. Sai mu tai cikin hadisin, banda wannan ta'aliki dogo da wannan mai littafi ya kawo, Sai mu je cikin shafi na gaba 376.
Na'am.
An Abi Tufail. An Abi Tufail.
Na'am.
An samu daga Abi Tufail qal. Qala Aliyun unshidu Allah kullu mri'in ko anshudu Allah kullu mri'in sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul. Imamu Ali in ji shiwa Abi Tufail, baban Tufail, ya ce ya ji Imamu Ali ya faɗa yana cewa ya rantse da Allah. Ka duba Imam Ali har sai ya masa rantsuwa. In mu ne Imam Ali sai ya kai ga mu rantsuwa.
Sai ya musu rantsuwa. Subhanallah.
Ha? Amma saboda ya san mutanen da suke kewaye da shi ba haka suka gamsu akan cewa shi yana daga cikin masu gaskiya da ake magana ba, waɗanda ba su rabuwa da gaskiya. Alhali sun shaida sun shi yasa ake cewa zama da wanda yake mai daraja, kana zama tare da shi ba sai ka kasa gane darajar shi, ba ka iya gane mukamin shi da matsayin shi saboda kana tare da shi.
Na'am. Na'am. Watan sai na can gefe ko kuma na nesa.
Na can gefe su ne suka san wane ne shi, su ne hadisan da ake kai musu suna shauƙin su ji wannan hadisan. Kai kuma lokacin da kake kusa da abin ana gaya maka hadisan kana shi su ga su, ka shi ga shi, amma kuma sai ka tsaya kana taraddudi, kai sai ka tsaya kana ƙwaƙwalwa tana tahlilinta. Alhali irin wannan wurin mawqifin sallamawa ake yi, kamar da musulunci aka same sunan sallamawa, sallamawa za a yi, amma sai ka same su ba su sallamawa. Imamu Ali ya ce an shudullaha kullum ri'in sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya rantse da Allah dukkanin mutane saboda taron da aka yi wurin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan bayanin da zai yi bayani, ana faɗar adadi ya kai 120,000 a wani bayani, saboda ƙiddiga ta bambanta, amma mutanen da suna da yawa.
Alaihi wasallam. Mahajjata.
Mahajjata sun dawo daga hajji, manzo Allah ya dawo daga hajjin shi na bankwana, daga hajjin bankwana wanda daga shi bai ƙara yin wani hajji ba. Allah subhanahu wataala ya umarne shi da ya isar da wannan saƙon. Wa in lam tafa'al fama ballaghta risalata.
Fama ballagta risalata wa illam
Allah subhanahu wataala yake cewa in bai yi ba duk ayyukan da yi kamar za su tafi haka nan ne, saboda bai bar ma mutane mai gaskiyar da bai rabuwa da gaskiya ba, wanda za su riƙe shi kar su ɓata, bai bar musu ba. Saboda kenan duk abin da wahalar da yayi zai tafi gabansa. Fama ballaghta risalata, ba wai mu ne muka faɗa ba, Allah subhanahu wataala ya faɗa.
risala.
Idan har bai wannan ba, fama ballaghta risalata.
Na wani malami ke cewa shi a nashi tunanin a duk cikin Alkur'ani bai san wata aya wanda aka yi wanda ta zo ma wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tsauri ba kamar wannan aya din, wanda a ce wa illam taf'al, ya ce tahdidi ne.
Sosai kamar wannan sosai. Sosai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kawo mai wata kariya ya ƙara ya ce wallahu ya asimuka minan nas.
Minan nas.
Allah zai kare ka. Za a yi ta maganganu, za a yi ta cewa a ce ɗan uwan shi ne, a ce sirikin shi ne, a ce daman ya yi ta mishi kaza, ya ta mishi kaza, yanzu a ƙarshe duk wannan bai kai ba sai ya zo ya aza shi a kanmu.
Sai ya
Saboda harkar al'amarin shugabanci, manzo Allah yana jin tsoron duk wasu ababen da za su iya biyowa baya, za a iya kuma samun wani tartsatsi wanda zai iya faruwa a cikin addini, ko wata tarzoma da kuma maganganu kala-kala wanda za su biyo baya, kuma sai da suka biyo baya irin hakan.
ko a ce tarzoma.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala saboda ya yi alƙawalin zai kare ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sai da dai ya isar da wannan saƙon. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an same shi babu umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi bai isar da shi ba, kuma isarwa wadda take mafi kyawu. A nan ma shine Imamu Ali yake cewa ya rantse da Allah duk kowa ya ji wannan magana, kowa ya ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa dangane da ni, kowa ya ji.
Alaihi wasallam ya faɗa.
Ya qulu yawma Ghadir Khum lamma qama, lokacin da ya tsaya ga tsananin zafi, Ga an dawo a gaji aikin hajji, wanda duk ya taɓa tafiya aikin hajji ya san yadda yake da wahala.
Na'am.
An dawo kowa na Allah Allah ya koma garin shi. Har wasu sun kama hanya aka maido su. Duk wannan abu saboda yana da muhimmanci. Faqama unasun fashahidu annahum sami'uhu yaqul. Anan ne yana wannan maganar sai wasu mutane suka tashi suka ce eh, haka nan ne. Su sun aje tsoron da suke, sun aje duk wata matsala za ta biyo baya. Suka ce lalle lalle mun ji, kamar yadda kake faɗa Imam Ali cewa kowa ya ji, kullum ra'in ya ji, duk wanda suke sahabbai wanda suka tafi haji wannan lokacin duk sun ji. Suka ce su ma lalle sun ji. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yaqul alastum ta'lamun.
Na'am.
Maganar manzo Allah magana mai daɗin ji sosai. Alastum ta'lamun anni awla nasi bil mu'minina min anfusihim.
Min anfusihim. Na'am.
Shin wai ba ya kasance ba, shin ba ku sani ba? Alastum ta'lamun, shin ba ku sani ba cewa lalle ni ne na fi cancanta ga mutane bil mu'minina min anfusihim, akan muminai, akan kansu, su muminai akan kansu ni ne na fi cancanta. Ni ne idan zan ce ina son kaza, su suna son akasin abin da nake so, dole su aje akasin abin da suke so, su so abin da ni nake so.
Su so na'am.
Kai ba ma wannan ba, ni idan na ce masu su je su yi yaƙi, ransu za su ba da, za su je su yi wannan yaƙin saboda ni na ce a yi. Ma'ana duk abin da muka sani manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, abin da ya shafi addini da rayuwa wanda muke magana a kansu, addini da rayuwanmu gaba ɗaya, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa'annan ababen guda biyu muna ƙaddamar da manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam a cikinsu.
Alaihi wasallam. Saboda shine aula.
Shine aula, shine aula. Wannan faɗar kuma da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ta zo a cikin suratul Ahzab ai, inda Allah ya sanar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam gashi annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Haka ne. Aula bil mu'minina min anfusihim. To gashi dai lokacin namu bai fi saura minti 3 ba.
Babu damuwa.
Na'am.
Dama wannan basin mun ɗauko shi, za mu ci gaba da shi saboda muna cikin mawqiyya wadda take yanzu ya kamata mu ji saƙon manzon Allah da kuma irin wahalar da ya sha, ganin cewa ya sanar da mu suwaye masu gaskiya, mu gyara wannan sayyi'a zahira wadda take sayyi'a, wannan kamani, wannan sifa wadda take mara kyau na rashin riƙo da gaskiya da kuma riƙo da masu gaskiya.
Eh, babba ne sosai. Na'am. Su wane ne masu gaskiya? Na'am.
Addini ya zo don ya yaƙi wannan.
Na'am.
Ya zo ya tarar jahiliya ba su damu da gaskiya ba, dama su a san saboda ba addini ke da kwai ba.
Sosan haka ne.
To a cikin addini kuma ya kasance akwai ta ta ci gaba, wannan ba ƙaramin aibi ba ne.
Haka ne.
Kuma wanda abin ya faru shi ya sama da dama waɗanda suka karkace ko muka samu mutane an rabu kala-kala. Wannan shine illar shi. Saboda mi Allah ya yi kira ya ce mu zama masu gaskiya, mu ji tsoron Allah kenan, mu zama masu gaskiya kuma mu riƙe masu gaskiya. Amma me muka yi? Sai wasu suka yaudare mu, suka ɗauki ƙarya suka lulluɓe ta, suka yi mata kwalliya, suka nuna mu ita ce gaskiya.
Gaskiya.
Suka samu wasu mutane suka ce su ne mubashiruna bil janna, kun muka bi. Suka samu wasu suka ce su ne mafifita
A bayan manzo sallallahu
a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma muka bi. Wanda ya kamata a ce mun yi bincike hakikatan su wane ne Siddiq, hakikanin Siddiq, wa kunu ma'as sadiqin. Wane ne a wannan wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana mu shine sadiq, shine Siddiq, shine mai gaskiya. Kamar a cikin fadar da muka karanta, shine wanda yake tare da gaskiya, Aliyu ma alhaq wal haqqu ma Ali.
wal haqq Ali.
Mu sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi iya ƙoƙarin shi sosai har ya kai har lokacin da yake shirin barin duniya, duk abin da zai biyo baya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ta ƙoƙari ya ga cewa ya sanar da mu su wane ne masu gaskiya don mu riƙe su, kar mu samu wata matsala. Ku duba har a cikin wannan, har manzo Allah har yana shirin barin duniya, shi dai gurin shi kar ya bar al'umma shi ta rasa inda za ta kama, ta tarwatse, ta rarrabu, ta rasa inda za ta kama.
Kamar yadda wasu suka tafi akan cewa An bar al'umma haka ne.
Ya ƙyale al'umma ne, ya bar ta ne wai ta zaɓi shugaban da take so.
Na'am.
Ka duba gani wannan, kuma mutum ya ce wai yana son manzon Allah, har da kama yake wai shi yana son ma'aiki, alali ga haƙƙi wanda ya kamata ya kare mana ma'aiki, yana ƙoƙarin ya ce ma'aiki bai cika wannan aikin ba.
Bayan a duk tarihi za mu ga abun nan annabawa ma suna barin Musa ya bar Harun ko na'am.
Kowa sai ya bar khalifa bayan shi, kowa sai ya bar wasiyi wanda da maganar Allah da umarnin Allah zai bar wannan wasiyi, ya ce shi ne wasiyi bayana. Amma sai a ce shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam
Wanda duk ya fi su matsayi, ɗaukaka, daraja da komai, amma
da komai, kun ban da ma wannan, ban da ya fi sa wanga matsayin da duka, shi kuma shi ne mi ƙarshen annabawa, ma'ana babu wani annabi da zai biyo baya wanda za a aiko da shari'a kuma.
kaga shi ne a haƙƙo da ya sa.
Shi ne a haƙo ya kasance ya bar wasiyi, ya bar wanda zai kare wannan al'ummai, amma sai ake cewa bai bari ba.
Na
Ka duba ka ne, wani hankali zai karɓi wannan abin?
a kara kalla dai.
Na'am.
Insha Allah dai masu kallon mu za mu ƙara zuwa hutun rabin lokaci. Idan ya zanto ba mu samu kiran ku ba sai ya zanto malam ya ci gaba, in kuma mun samu dai insha Allah muna dai sauraron ku, muna fata za ku dakace mu insha Allah. To masha Allah, masu kallon mu masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata za ku shigo filin naku domin ba da gudunmuwa kuma domin kasancewa tare da mu insha Allah. To akan kalla, kafin mu fara samun masu shigowa ina ga za mu iya ci gaba da ƙarin bayani.
To insha Allah. Babu tambaya kenan.
Eh, gaskiya ban ga wani saƙo ta WhatsApp ba.
To sai mu ci gaba kenan da karanta wannan riwaya na hadisin ba.
Za karanta shi wannan hadisi ɗin. Na'am.
Mun ji inda Imam Ali alaihi salam ya shaidi cewa babu wanda bai ji ba, duk mafi yawan sahabbai duk sun ji wannan irin kira da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi, da kuma irin shaidar da suka ba da ma a wurin ma'aiki.
Kuma na'am. Na'am. Sannan akwai wanda su tashi a lokacin suka yi ta'ayidinsa.
A tashi a wani lokacin suka yi, suka ce lalle lalle kai ne awalan nas bil mu'minin min anfusihim, kai ne ka fi cancanta ga mutane, kai ne kuma wanda ya kamata a kaddamar da kai a cikin al'amarin duniya da lahira.
Na'am. Min anfusihim.
In ce an ce awalan nas, kamar da muka faɗa, al'amarin duniya bai bujurowa ma'aiki.
Na'am, kamar muna da baƙo.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam ya sami naka.
To Malam Alhaji, barkanmu da wannan lokaci. Fata an yi sallah lafiya.
Lafiya lau, Alhaji Abu Zafi Mafara na maka barka da sallah da ke da Malam Awal Ibrahim.
To Malam insha Allah yana amsawa, shi ma yana miƙo tasa barka da sallah ɗin.
Yana ji ga mana na amsa, kuma da fatan kuma kun yi sallah lafiya,
Lafiya lau, muna yi ma ma'aikatan TV a wilaya Hausa.
kuma da fatan a yi Gadir Khum insha Allah shi ma lafiya nan da ɗan lokacin.
To insha Allah tare da fatan Gadir shi ma a yi cikin ƙoshin lafiya a karamakallah.
Insha Allah.
Na'am.
Wannan babbar rana wadda Allah ya sauke aya ka cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al-islam.
Na'am. Ni'amati. Na'am. Haka ne.
Na'am, to babu wani hankali, Allah ya bambanta halittar ɗan adam da duk halittun da ya yi. Ba wani hankalin da ba zai san wani an yi haka ba.
Na'am.
Domin wannan ma'aiki alaihi salamu daga bayansa ba annabta, to ba annabta za a bar al'umma ne ya halaka?
Na'am.
A'a, shi ne Allah ya shirya masa limamai guda 12.
Gaskiya ne. Dole a ɗaura su, dole a ɗaura su a wani hannu wanda zai jagorance su.
Na'am, na'am, shi ne Allah ya shirya masa limamai 12 daga ranar da manzo Allah ya wafati har ranar alkiyama.
Na'am.
To gurin wa za a ji wannan sako? Gurin ma'aikinsa alaihi salatu wa salam, daga jitar sakonsa Jibril alaihi salam. To amma ana ta faɗin manzo Allah ya faɗa ma al'umma, ya faɗa ma al'umma, amma tausayin al'ummarsa, haɗarin da za su faɗa, za su koma inda suka fito koma fi.
Na'am. Na'am.
Domin kalmar la ilaha illallah wallahi malam ta fi sauƙin amsa ga bakin Qurayshawa fuskakin amsa khalifancin Imam Ali da ƴaƴan gidansa.
Na'am. Haka ne gaskiya.
Wallahi la ilaha illallah ya fi sauƙin amsa bisa ga yarda da Imam Ali ya shugabance su da ƴaƴan gidansa.
Na'am.
Har sun yi wata sun yi warke hususiya wanda suka rubuta an naqasu an walayat Ali wala yalila hada al'amru aliyan abadan. An san ko su waye suka yi rantsuwa da kusannin jini cewa Ali ba zai tsinci wannan al'amari ba har abada abada.
Na'am.
To yalo kuwa kana aka aikata. To amma kashi wani abin ba haushi, ita al'ummar musulmin nan Da manzon nan ya zo da rahama ya ce ta, sai tana damuwa da wasu mutane da suke ɗaukar fansan jini da aka shi kakanninsu da iyayensu da Badar da Uhudu. Maimakon su yi addinin nan saboda hujjantuwa da Allah da yarda da abin da manzon Allah ya ce, amma ina sai suna yawa, sai suna addini da sunan gado.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan ne da sunan gado da mun daɗe muna yi, wallahi malam shi yake wannan al'umma na, amma wallahi babu wani mutum mai shaida la ilaha illallah da zaka masa bayani a cewa an yi Gadir wai ya ce maka a'a. Wannan bayani da kuke malam zai taimaka ma al'ummar nan, muna godiya sosai.
Na'am.
Allah zai mu da kai.
To.
Da ƙarshe ina ma al'ummar musulmi barka da sallah, musamman irin su Sallami, irin su Ƙofar Barmai, irin su Andu Niyami da Alhassan Hassan Gana.
Na'am.
Godiya sosai, a tashi lafiya, na gode.
Na'am.
Allah saka muku da alheri malam.
To insha Allah Malam Taratan Mafara, muna godiya.
Masha Allah.
Allah saka da alkhairi da wannan tsokaci naku ƙayyim insha Allah. To ina ganin malam za mu iya ci gaba saboda ba wani a kan layi.
Na'am. A wani lokacin suka ce qalu bala ya Rasulallah. Suka shaida cewa kamar yadda dama Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni su san cewa manzon Allah shine ya fi cancanta da abi da a so shi cikin wannan addinin, so na biyayya, duk abin da ya faɗa maza za a aikata. Al'amarin duniya ne ya taso namu, za mu bar namu mu yi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Al'amarin addini ne ya taso, za mu bar namu mu yi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Duk abin da muka sani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine gaba. Aulan nasi bil mu'min, hatta matayen shi ma kamar da muka sani.
Na'am, kamar muna da wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Allah ya gafarta, an wani lafiya.
To malam, barkanmu da wannan lokaci, fatan kun yi sallah lafiya.
To alhamdulillah, tana magana da Haruna Zakiru Zaria.
Na'am, Malam Haruna Zakiru, barkanmu da wannan lokaci.
Sannan ku da ƙoƙari, ya hidima, an yi sallah lafiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah, akramakallah.
Alhamdulillah Malam Haruna, barka da sallah.
Malam Haruna.
Ya shirye-shiryen Gadir kuma, lallai wannan maudu'i ya yi daidai da lokaci, kuma muna jin daɗin wannan al'amari da yawa.
Gashi yau ban san ko dai menene ba, sautin baya zuwa mana sosai haka, muna jin sautin ƙasa ƙasa haka.
Na'am.
Ban san ko network ba ne, amma dai muna sauraron ku dai, amma dai ba shi da bolin sosai.
Okay.
Kamar su ƙara ɗaga sautin su ba wajen.
Na kaman ku ƙara ɗaga sauti ko kuma.
Na'am, to yanzu kuna ji haka yanzu?
Na'am, alhamdulillah, na'am, yanzu ya yi ƙara sosai, na'am.
Yauwa, alhamdulillah.
Yawa, to alhamdulillah, abin da nake cewa wannan maudu'i da kuke karantawa ya zo daidai da lokacin, kuma muna fahimtar abubuwa sosai akan shi wannan maudu'i da ake ciki haka.
Na'am. Na'am.
Lallai Alwilaya TV muna mata fatan alkhairi, Allah ya ɗaukake ta ta riƙe kamar yadda ya kasance take haskaka zukatan muminai, to Allah ya haskaka ta a duniya saboda Annabi Muhammad sallallahu
Amin.
Oh, amin summa amin Malam Haruna,
alaihi wa alihi.
Amin ya Allah.
muna godiya sosai.
Insha Allah muna muku kuma barka da zuwa Gadir.
Na'am, insha Allah.
Lallai mun kama hanya yanzu insha Allah, a Gadir da kan lallai bana za mu fara yi insha Allah. Da yake mu bakin fahimta haka ne haka lallai
To, to insha Allah Malam Haruna sosai, Allah taimaka kuma ya ƙara laɗafi da tabbatuwa dai insha Allah.
insha Allah. Ilahi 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 a ya rabbi, jazakumullahu khairan
To insha Allah muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Malam Haruna Zaria, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
insha Allah.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, to kamar mun rasa shi bakon namu, na fatan za a ƙara tira insha Allah. Na'am.
Na'am, to kafin a samu wani kiran ba.
Na'am, za mu iya ci gaba kan kalla nan kafin.
To wanda suka shaidi.
Na'am, to afwan.
Na'am.
Lokacin nasu dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, barkanmu da warhaka.
Alo.
Wa alaikum salam. Na'am, muna sauraron ku. Assalamu alaikum.
Alo.
Wa alaikum salam. Na'am, muna ji. Muna jin ku akramakallah. To kamar idan ba kwa jin mu sai ya zamto kun ƙara kira, amma mu dai muna ji.
Alo.
Na'am, muna jin ku. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kamar da na lafiya kalau, akramakallah.
An lafiya. Kuna saurare na?
Na, muna jin ku.
Kuna magana da Haruna ne daga Fandogari.
Haruna daga?
Daga Fandogar ba?
Haruna daga, afwan, ban ji sunan gari ba. Ɗan Dogari.
Murna na Gadir, wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nasabta sarkin mu'minai alaihi salatu wassalam zuwa ga jagora na sai ya El-Zakzaky hafizahullah da mai ɗakin sa.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Sannan kuma
To network ɗin da mun daina jin sautin ku kuma. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, muna sauraron ku.
Assalamu alaikum. Kuna magana da Khadija daga Zaria.
Na'am, Malama Khadija, Na'am, Malama Khadija daga Zaria, barkamu da wannan lokaci, fata an yi sallah lafiya.
Lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Gaskiya wannan maudu'i muna amfanuwa sosai.
To masha Allah, Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya kuma ya haɗa mu a lada ɗin insha Allah.
To ilahi wa rabbi. Mala Allah ya ƙara ƙwaƙwalwa, Allah ya ƙara basira.
To amin summa amin.
Amin, muna godiya sosai.
Malam yana amsawa tare da ku insha Allah.
Muna godiya da kira, Allah ya saka da alkhairi. Kuma da fatan gaba ɗaya muna
Na'am.
Sai an jima.
fata.
To Malama Khadija, to Malama Khadija Zaria, muna godiya.
Ku tashi lafiya.
Allah saka da alkhairi, Allah ƙara basira gaba ki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Yau ina wuni?
Alhamdulillah, fatan kuna lafiya, fatan kun yi sallah lafiya.
Lafiya kalau, ya aiki?
Alhamdulillah, muna tare da wani malami ne?
A muna kuna tare da Malam Alƙasim Muhammad.
Malam
Alƙasim Muhammad.
Na Malam Alkasim Muhammad, barkanmu da wannan lokaci.
Na. Yau barka da ya aiki?
Alhamdulillah Malam Alkasim, fatan kuna lafiya.
Ai sallah lafiya, ai sallah lafiya. Lafiya kalau.
Alhamdulillah, fatan kuma kun yi sallah lafiya.
Lafiya lau.
To masha Allah.
Lafiya lau.
Na'am.
Ina jin daɗin wannan bayanin da ake a tattauna a kan Imam Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To Malam Alkasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Masha Allah.
Eh, to gaskiya bayanin ina jin daɗi saboda za a ƙara wayar da kan jama'a akan muhimmancin wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Haka alaihi wasallam, na'am.
Yauwa, saboda akwai a lot of contradiction akan maganar.
Na'am.
Eh, Allah ya saka muku da alheri.
Muna muku fata, muna son duka masu kallon mu da sauraron insha Allah su yi ƙoƙari su sallaci wannan idi na Gadir.
Na'am. Na'am.
Muna fatan gaba ɗaya duk wanda suke masoya Imamu Ali alaihi salam su zamanto sun yi murna da farin ciki ranar idin Gadir, in yana yawan masu taimaka ma al'umma da yawa.
Salam, na'am. Farin ciki. Na'am. Raunana ko talakawa dai da sauran mutane.
Wannan shine fatan mu sosai. Wannan shi zai ƙara sa a san waɗanda kuke riƙe da su masu gaskiya
Sannan kuma masu taimaka ma gajiyayyu ne da sauran abin da ya kamata.
sosai sosai. Fatan da muke kenan sosai ga dukkanin masu kallon mu da sauraro insha Allah.
To Malam Alkasim Muhammad, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Malam, barkamu da wannan lokaci. Assalamu alaikum. To kamar network ɗin dai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, barkanmu da wannan lokaci. Fata an yi sallah lafiya.
Allah shi ya malam.
Barkanmu da wannan lokaci. Fata an yi sallah lafiya.
Wa alaikum salam.
Muna
Ala gafta malam.
na almajirinku, fatan muna kuna cikin ƙoshin lafiya.
Hello.
Na muna sauraron ku akramakallah, muna jin ku sosai.
Yawa, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na bugo saboda jin daɗi na da maudu'an da ake gabatarwa.
Na'am.
Shine na bugo ne gaisuwa ga shi. Shine na bugo ne gaisuwa ga shi malam da sauran ma'aikata na Alwilaya TV baki ɗaya.
To akramakallah, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai, muna godiya.
Amma dai ba mu tambaye sunan malamin ba daga farko.
Cikin abubuwan da ake gabatarwa. Da fatan Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara haske, Allah ya
Allah ya saka
A'a.
ƙara buɗi.
mun baki ɗaya da alkhairi.
To amin, Allah saka mana tare da ku masu kallon mu gabaki ɗaya insha Allah.
Kuma wannan gidan radiyo, wannan gidan talabijin, Allah ya ƙara ɗaukaka shi.
Na'am.
Allah kuma ya jawo hankalin mutane wajen sauraron wannan tasha mai albarka don samun cikakkiyar karuwa.
To amin summa amin.
Amin ya Rab, amin ya Rab.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To muna godiya akramakallah.
Amin, muna godiya sosai.
Allah saka da alkhairi da wannan addu'o'i. Allah kuma ya amsa ya taimake mu baki ɗaya insha Allah. To masu dai fili ɗin suna ta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam Awal.
Assalamu alaikum.
Barkan ku da dare, barka da ƙoƙari dai, ba ana jin da sautin sosai.
Eh, barkanmu da wannan lokaci, mu muna sauraron ku sosai.
Yawwa malam, ya ƙoƙari ya al'amura.
Fata an yi sallah lafiya. Alhamdulillah, muna tare da wani malami ne.
To suna na Sani Ma'azu, ina gaishe da Malam Awal kuma ina miƙa gaisuwa gare ka.
Na Malam Sani Ma'azu, barkanmu da wannan
Muna amsa Malam Sani,
Da fatan an yi sallah
lokaci.
barka da warhaka.
lafiya, Allah ta'ala kuma ya ƙara jagoran mu lafiya, ya tabbatar da mu, ya ba mu istiqama.
Amin, amin summa amin Malam Sani, amin summa amin.
Amin ya Allah.
Malam Awal, lallai to ba dai abin da za mu ce, Allah dai ya ƙara hasken makaranta.
To amin
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Mu kam ilimi muna daga ɗaki muna ɗiban sa insha Allah.
Malam Sani.
Allah ya saka da miliyoyin alkhairai.
To masha Allah. To amin summa amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin Malam Sani, muna godiya sosai.
Malam Awal, mun gode, a gaida kowa da kowa, a gaishe da dukkan yan uwa.
Na'am. To insha Allah Malam Sani Ma'azu, muna godiya.
Insha Allah.
Allah saka da alkhairi. Malam shi ma dai yana ta amsawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, kamar akwai ƙaran TV yana shigowa.
Hello.
Assalamu alaikum. Kamar akwai ƙaran talabishin yana shigowa. Da za a rage ƙara ɗin za mu fi jin muryanku sosai. Assalamu alaikum. Har yanzu muna jin ƙaran TV wanda yake gabanku, muna fatan za ku rage ƙara ɗin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To kamar dai ba ma jin sautin shi mai kira ɗin. Assalamu alaikum.
Hello?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum. Hello?
Assalamu alaikum. Na muna sauraron ku.
Ina yin ku?
Lafiya ƙalau, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna tare da wani malami ne.
Allah maimaita muna. Kuna tare da Malam Aliyu Volta Region daga Ghana ko?
Na Malam Aliyu daga Ghana, barkanmu da wannan lokaci.
Eh, barka, ina gajiya.
Alhamdulillah, fatan an yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana cikin lafiya da yalwan arziki insha Allah.
Amin, amin.
Na'am.
Alhamdulillah. Maudu'in kunan dai muna saurara, muna yin da ku, kamar muna jin daɗin ku ƙwarai.
Na'am.
Allah ya taimaka wa malam, muna yin addu'a.
To Malam Aliyu, mu ma muna godiya, Allah taimake mu gabaki ɗaya.
Allah ya taimake mu baki ɗaya tare da ku.
Na'am.
To, na gode, na gode.
To mu ne da godiya Malam Aliyu Ghana, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Na ya bar mu.
Muna nan ko muna yi muku addu'a.
Na to muna godiya sosai Malam Ali.
Muna godiya sosai. Kuma insha Allah kuna cikin addu'o'inmu.
Na gode. A gaida muna malam, muna gaishe shi kuma muna yi mai addu'a.
To insha Allah, insha Allah.
Allah muna taya shi murna.
Na shi ma malam yana sanya ku a cikin addu'a kamar yadda kuke sanya shi, ya ce a faɗa muku shi ma yana sanya ku.
Allah ya bar mu tare.
Allah ya taimake mu gabaki ɗaya insha Allah.
Na gode, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mu ne da godiya. To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya. Assalamu alaikum.
To kamar dai ba mu jin sautin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramaka barkanmu da wannan lokaci. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Na'am, muna sauraron ku.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu.
Malam, kun lafiya?
Alhamdulillah akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, muna tare da wani malami ne. Muna sauraron ku.
Ba kwa ji na ko?
A muna jin ku sosai, muna ji. Assalamu alaikum.
Malam, ya lamura?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya yan uwa?
Alhamdulillah akramakallah. Muna tare da wani malami ne.
Haruna ne daga Fando Gari ya dawo.
Na'am, Malam Haruna, barkanka da dawowa. Na'am.
Wanki to ina mika gaisuwa ta ga ku masu gabatar da wannan shiri da kuma shi shek da ke gabatar da wannan jawabi na faɗakarwa da yake da mu da ilmantar da mu dangane da ilimin Ahlul Bait alaihi salam.
To akramakallah. To malam, mu ma muna Na'am Malam Haruna, mu ma muna godiya.
Muna masa addu'o'i na fatan alkhairi. Sannan kuma muna miƙa saƙon ranar Gadir gare su da fatan Allah ta'ala ya tabbatar da mu da ku ƙarƙashin jagorancin sai da Ibrahim Hafizahullah.
To na'am. Na'am. Amin summa amin. Na'am. Malam Haruna, muna godiya.
Daga ƙarshe muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da cikin masu wilaya ga sarkin mu'mini alaihi salatu wassalam.
Muna godiya sosai.
Na'am Malam Haruna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam. Wannan ka abun gode ma Allah ne sosai, kasancewa cikin masu wannan wilaya zaɓi ne da kuma nasibi za mu ce insha Allah.
Sosai.
Na'am. To gashi dai masu filin shi ne ga shi ma dama bai fi saura lokaci minti ɗaya ba ma agogo yana nuna mini.
Lokacin daman nasu ne ai. Lokacin nasu ne. To kiran da za mu yi da yake ranar Alhamis ko zai zama ga wasu shine ranar Idin Gadir.
Na Gadir ɗin, na'am.
Gare mu kuma ranar Juma'a ne insha Allah, ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma mu yi ƙoƙari mu isar da saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam cewa wane ne masu gaskiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abi, wane ne ya sanar da al'umma a ranar Gadir,
Ranar Juma'a. Na'am. Kamar yadda ya ce wanda ya ji ya sanar da wanda.
ya sanar da wanda bai ji ba. Shine fatar da ake yi kenan. Idin Gadir ya kasance ana murna da farin ciki tare da taimaka ma al'umma da kuma sanar da su wane ne masu gaskiyar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so a bi. Wannan yana da muhimmanci sosai a ranar Idi.
Na'am.
Mai ƙoƙari mu aiwatar da wannan kamar mun cika aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana ta gurin ya isar da wannan har a lokacin da yake kwance bai da lafiya. Aikin da yake ƙoƙari yayi kenan, ya sanar da mutane wane ne masu gaskiya, su wane ne masu gaskiya, su waye kamata a bi. Wannan in muka riƙe muka san su waye aka bi kuma muka riƙe su, to babu shakka za mu tsira, za mu samu tsira, ba za mu halaka ba. Kamar da dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haka ya faɗa, ya ce ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada.
Na'am. Lan tadillu. Na'am. To akramakallah. To insha Allah masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama namu na yau. A madadin shi babban malamin namu, ko na ce babban baƙo mu a kullum, wato a Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, da ni wanda nake jagorantar shiri ɗin Yahya Yusuf Saminaka, muke yi muku ban kwana tare da fatan kasancewa da ku a sati mai zuwa kuma a irin wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.